Allah yana cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lalle waɗanda suka yi wato jihadi saboda mu, tabbas za mu shiryar da su hanyoyinmu. Farkon abin da mutum zai yaƙa, zai yi jihadi a kansa, shine zuciyarsa. Idan ya yaƙi zuciyarsa, to babu shakka zai samu shiriya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah zai shiryar da shi hanyoyin alkhairi a cikin dukkan lamuransa. Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya haƙurƙurtar da kansa. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al hayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama: wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ma'allazina yad'una rabbahum, tare da waɗannan da suke bautar ubangijinsu, bil ghadati wal ashiyyi, safe da yamma, yuriduna wajhahu, suna neman samun fuskar Ubangiji, wato yardarsa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, kada idanuwanka su ƙetare waɗannan mutane kana nufin wato ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Ubangiji ya sake cewa da shi: wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, kada ka yi biyayya ga wanda muka gafalar da zuciyarsa ga barin ambatanmu, wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuta, al'amarinsa ya zanto a sakwarkwace. A nan Allah subhanahu wata'ala ya kira ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da cewa ya haƙurƙurtar da kansa, ma'ana ya danna zuciyarsa, kada ya bi abin da wasu suke nemansa da shi na cewa ya nesanta kansa ko ya nesanta majalisinsa daga wasu mutane da ba sa son ganin su a majalisin su su zauna, kamar yadda kafirai, manyan kafirai, suka nemi Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya riƙa korar waɗanda suke talakawa fituk marasa galihu, kamar irin su Bilal, kamar irin su Ammar ibn Yasir, irin su Khabbab ibn al-Arat, waɗanda aka san cewa ba mutane da suke da galihu ko suke da dangi a cikin garin Makka ba. To idan ya haka, su kuma manya-manyan za su riƙa zuwa su zauna majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna sauraron karatunsa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce kada ya kuskure ya bi abin da suke buƙata a wajensa. Waɗannan mutane ne da suke bautar ubangijinsu safe da yamma, kuma Allah suke nufi ba wani abu ba. Zuwansu su zauna a majalisinsa ba sun zo ne saboda wani abu na buƙatar duniya ba, ba sun zo ne don ya ba su wani abin duniya ba, a'a, sun zo ne don su ji abin da Allah yake so su yi aiki da shi, su ji wa'azi, su ɗauka su yi aiki da shi. Allah ya ce kada ya sake ya bi abin da waɗannan mutanen da Allah ya riga ya rabkanar da zuciyarsu, ba sa tuna lahira, ba sa tuna gabansu, abin da suke kawai tunani duniya kawai da ɗaukaka, ba sa tuna Allah, abin da suke bi kawai son zuciyarsu, al'amarinsu kuma duk alalace yake. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya danna zuciyarsa, shine wasbir nafsaka. Don haka danna zuciya shine hanyar samun tsira, hanyar shiga aljanna. Allah ya ce: wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk ya ji tsoron tsayuwarsa gaban ubangijinsa kuma ya hana zuciyarsa abin da take so, Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan shine wato aljanna ce makomarsa. Shi kaga cikin sharuɗan shiga aljanna mutum ya zanto ya nisanta, wato ya nisanta daga bin soye-soyen zuciya. A hadisi ya tabbata, a hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, daga Anas ibn Malik, Annabi yana cewa: huffatil janna, huffatin naru bishahawat wa huffatul jannati bil makarih. An kewaye aljanna da ababen da rai ba ta so, wato ababen da rai baya so, sannan kuma an kewaye wuta da abin da rai yake sha'awa. Wato dukkan wani abin da rai yake sha'awa, za ka ga cewa ta nan ne ake kama hanyar shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita kuma aljanna Allah kewaye ta da abubuwan da rai baya so. Sauraka A saba wa zuciya da saba wa rai, mutum ya abin da Allah yake so, to wannan shine hanyar shiga aljanna. Bin son zuciya da abin da rai zuciya take ƙawata wa mutum, wannan shine hanyar shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin hadisin Fadala ibn Ubayd, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka, ala ala ukhbirukum bima yarfa'u Allahu bihi ad-darajat wa yahuttu bihi al-khataya, bana ba ku labarin abin da yake ɗaukaka mutum darajoji ba kuma ya kankare masa laifuffuka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce eh, suna buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: isbagul wudu'i ala al-makarih wal khuta wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intizaru as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Annabi ya ce abin da zai sa ku samu ɗaukakar daraja kuma Allah kankare muku laifuffukan ku shine isbagul wudu'i ala al-makarih, mutum ya cika alwalarsa, ya tsaya alwala cikakkiya lokacin da mutum baya son yin hakan, musamman irin lokacin sanyi, muku mukun sanyi ɗin nan, mutum ya tashi ya sa ruwa a gaba kuma ba na ɗumi ba, ba kowa ne zai iya tsauna ya cika alwalarsa cif cif ba. To mutum ya sanna zuciyarsa a daidai wannan lokacin da yake alwalar, ya haƙura ya yi ta cikakkiya. Wannan abu ne na farko da zai ɗaukaka darajarsa kuma ya kankare masa laifukansa. Sannan kasratul khuta ila masajid, yawan tattaki zuwa masallaci, shi ma yana daga cikin abin da duk sanda mutum ya yi shi Allah zai ɗaukaka darajarsa ya kankare masa laifukansa. Sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanti zarus salah, mutum ya zauna a masallaci yana jiran wata sallah bayan an gama wata, wato ya zanto yana da zimtar masallaci akai-akai, har ma yakan zauna ya jira sallah. To waɗannan wanda yake wannan, Annabi ya ce fa zalikumur ribat, wannan shine ribat, wato kamar mutumin da yake kan iyaka ce ta musulmi yana dakon abokin gaba domin bawa musulmi da musulunci kariya. To haka wannan yake yayin da ya kiyaye waɗannan abubuwa guda uku da Annabi ya ambata. To kaga a waɗannan abubuwa uku ba za su yi ba sai mutum ya haƙurƙurta da zuciyarsa, ya danna zuciyarsa, ya hana zuciyarsa abin da take so. Sauraka mujahadatun nafs wani abu ne wanda yakan sa mutum ya zanto mai tsantsanta bautarsa ga Allah subhanahu wata'ala, domin bin son zuciya yakan kai mutum zuwa ga halaka, har ma watakila ya kai mutum ma zuwa ga bautar wani Allah. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa: afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: afara'aita alladhi ittakhadha ilahahu hawa, ashe yanzu baka ga wanda ya mai da san zuciyarsa shine abin bautarsa ba, wato abin da zuciyarsa take so shi yake yi, har ma ya mai da zuciyarsa kamar ita ce abin bautarsa. Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi bisa ilimi, wato gashi ilimi ya zo masa amma kuma ya karɓar ilimin da ya zo masa ya aiki da shi, sai dai aiki da son zuciya. Allah ya rufe zuciyarsa, ya rufe jinsa. Wa khatama ala sam'ihi wa khatama ala qalbihi wa sam'ihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Allah ya rufe jinsa, ya rufe masa zuciya, sannan kuma ya sanya wato rufi akan idanuwansa. Allah ce faman yahdihi min ba'dillah, to wannan bayan Allah waye mai shiryar da shi? Babu wanda zai shirye da shi in ba Allah ba. Allah ce yanzu ba kwa azantu ba. Kaga ashe bin san zuciya yakan iya kai mutum ma zuwa ga halaka, domin zai kai shi zuwa ga bautar wani Allah, zai kai shi ga mayar da san zuciyarsa ta zama kamar abin ya zama abin bautarsa. Shi yasa za mu ga bayin Allah na ƙwarai suna saba wa san zuciyarsu. Duk sanda suka ga wani abin da zuciyarsu take riya musu, to sukan yi ƙoƙari ma su saba mata, har ma akan wani abin da yake mubah, wato abin da ma yake halal ne. In sun ga cewa zuciyarsu ta kwallafa wato ranta da wannan abin, to shikenan sai su fasa, saboda gudun kar su saba wa zuciyarsu da bin abin da take so, ƙarshe kuma su kai su ga halaka. Malik ibn Dinar in ya shiga kasuwa ya ga abin da yake so, ransa yake so, sai ya ƙi saya.
Ba zai bi wa zuciyarsa abin da take so ba, domin gudun kada wannan ya ja shi zuwa ga wata rana ya ga wani abin da yake so kuma ya kasa samunsa ta kyakkyawar hanya, ya neme shi ta hanyar da bata dace ba. Ali ibn Abi Talib alaihi rahmatullah yana cewa wato saba wa zuciya yana daga cikin hanyar da take kai bawa zuwa ga samun yardar Allah. Saba wa zuciya hanya ce da take kai bawa zuwa ga samun yardar Allah subhanahu wata'ala. Hakanan Umar ibn Abdul Aziz yana cewa duk mutumin da zai ƙi karɓar gaskiya sai dan ta wato ta dace da son zuciyarsa, ya kuma ƙi karɓarta idan ta saba wa son zuciyarsa, to wannan ba shi da lada akan abin da ya karɓa na gaskiya, domin ya karɓe shi ne don ya saba, don ya dace da son zuciyarsa. Sannan kuma yana Allah zai kama shi akan abin da ya bari na gaskiya domin ya saba zuciyarsa. Saboda haka idan mutum zai yi abu ba dan Allah ba sai dan abin nan kawai ya dace da abin da ransa yake so, to wannan ba zai samu sakamako kyakkyawa gurin Allah ba, domin bai tsantsanta yin wannan abin dan Allah ba. Yayin da zai ga abin da yake gaskiya ne amma ba zai karɓe shi ba sai dan yayi daidai da san ransa, to wannan zai zanto bai yi shi dan Allah ba, zai rasa ladan da ake ba ma waɗanda suka yi abu dan Allah. Saboda haka saba wa zuciya da saba wa san rai, wannan yana daga cikin manyan abubuwa waɗanda su ne mutum yake cin nasara akan abokin gabansa. Yahya ibn Mu'az Ar-Razi, ɗaya daga cikin magabata masu bautar Allah, yake cewa makiya ɗan adam abu uku ne, wato abu uku ne makiyan ɗan adam, ce da shaidan duniya, sai shaidan, sai kuma zuciyarsa. Wato duniya na daga cikin abin da suke ruɗar ɗan adam, jefa shi cikin halin da zai zo yana da na sani. Saboda ka maganinsa shine ka guje mata, wato kakka sa ta ita ce burinka, kakka ƙwallafa ranka da ita, kaga cewa ba ka da wani abin da kake nema kullum idan ka rufe a kanta, ka guje ma wannan. Sannan na biyunsu shaidan, shaidan shi ma ka riƙe shi maƙiyi, kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan maƙiyinku ne, don haka ku riƙe shi maƙiyi. Saboda ka kamar da shaidan maƙiyinka, duk wani abin da aka ce aikin shaidan ne, to ƙoƙari ka guji wannan abin kuma ka ƙyamace shi. Abu na uku shine annafs, wato zuciya, abin da ranka ya nuki wato ƙwallafa maka, yana nuna maka shine abin da kake, wato abin da yake abin sha'awa. Yi ƙoƙari ka riƙa saba wa zuciyarka, saba wa zuciya, ka saba mata wajen ka yi haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, ka saba ma zuciyarka wajen ka bar abin da Allah baya so, ka saba wa zuciyarka wajen ka rungumi abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara maka, ko da ba mai daɗi ba ne, ka yi haƙuri. Allah ya samu dace.
Amin summa amin. Malam, Allah ya saka da kai. Tambayar bata farko yau ta zo daga wanda yake cewa yana tambaya ne akan cewar ya halatta mutum ya yi addu'a Allah ya kashe shi domin kar ya rasa imanin da yake da shi, tunanin wato yake tunanin Allah ya bashi bisa ga yanayin yadda aka tsinci kai a ciki.
A'a, baka roƙon mutuwa haka kawai, amma akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wanda idan mutum ya yi ta ba laifi. Wa in aradta bi ibadika fitnatan faqbidni ilayka idan ghayra maftun. Ya Ubangiji, idan ka nufi bayinka da fitina ne, wato jefa su cikin wani hali, to ni Allah ka karɓi raina, kada in zanto cikin waɗanda za su fada cikin wannan fitinar. Irin wannan siga babu laifi, amma ba koyaushe ka riƙa roƙon Allah ka mutu ba, domin Allah yana iya jinkirta maka a rayuwarka kuma ya zanto ka yi aikin alkhairi a ciki, ladan ka ya yawaita, kuma ya zanto ka tuba daga wasu laifuffuka da kake yi, Ubangiji ya goge maka laifuffukanka. Saboda haka rayuwar tana da abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li durrin nazala bihi. Kada ɗayan ku yayi burin mutuwa saboda wata cutar da ta same shi, saboda wata damuwa da yake ciki. Fa in kana musi'an wa in kana muhsinan fala Allahu an yazida fi ihsanihi, wa in kana musi'an fala Allahu an yasta'tib. Nabi ce tana yiwa ya zanto mutumin kirki ne, to sai ka ga in Allah ya ƙara masa tsawon rai ya bashi jinkiri, sai ya ƙara masa ayyukan kirkin.
akan waɗanda yake da su. Idan kuma mai laifi ne, kaga wanda Allah sai ya tuba, in Allah ya masa jinkiri sai kuma kaga kafin ajalinsa ya zo ya tuba. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya zama fa in kana wala budda falyakul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li. Ya Allah, ka bar ni da raina matuƙar dai rayuwar nan ita ce tafi min alkhairi, Allah ka bar ni da raina. Idan kuma mutuwa ce tafi min alkhairi, Allah ka karɓi raina. To da bisa waɗannan sharuɗa da mutum zai ginda ko kuma waɗannan kalamai da mutum zai ginda, ya babu laifi ya faɗi haka, amma ba haka kawai riƙa roƙon Allah ya mutu ba, ba tare da ya yi irin wannan togaciya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗauko Alƙur'ani daga cikin masallaci ya tafi da shi gida yake amfani da shi?
Ba ya dacewa. Ƙur'anin da yake cikin masallaci waƙafi ne na kowa da kowa cikin musulmi, ba naka kai kaɗai ba. Yayin da ka ɗauka ka kai gida, to kamar ka nuna ka mallake shi ke da zama mallakin ka, kai kaɗai za ka amfana da shi. Alhalin shi wanda ya kawo shi waƙafi ya kawo shi ne don ka karanta ka ajiye, wani ma ya zo ya karanta ya ajiye a nan. Saboda ka inda a ce kowa ya zo ya ga ƙur'ani a masallaci zai ɗauka, to ba za ka samu wanda za ka ɗauka ba, tunda kafin ma kai ka zo ka ɗauka wasu sun riga ka. Saboda ka yadda ka zo ka same shi, kafin ka zo ka same shi wani ya zo ya same shi ya karatu ya aje shi, kai ma ka zo ka same shi. Inda ɗauka ake ba ka same shi ba. Saboda in ka ɗauka, ka ɗauki kayan al'umma ne, wato sunan shi ka saci kayan waƙafi ka kai gida. Ko da alƙur'ani ne, alƙur'ani yana da kima ta dukiya, tunda sayan shi ake, ba haka ake kawo shi haka nan ba ake samun shi. Ana zuwa kasuwa ne a ba da kuɗi a karɓo shi, yana da kima. Saboda haka in ka saci adadin ma da ya kai abin nan, to ka zama maɓarawo.
Shi kuma ne ke cewa malam, idan ya gaji da tsayuwar sallar nafila zai iya zama, kuma wani irin zama zai yi?
In ya gaji da sallar ta sallar nafila, an halatta maka kai ta a tsaye kamar yadda za ka yi ta, an halatta maka kai ta a zaune kamar yadda za ka yi ta a tsaye. Wato kana iya yin ta a tsaye, kana iya yin ta a zaune. Tsayuwa a cikin sallar nafila ba rukuni ba ne kamar yadda yake cikin farilla. Ko da mutum na iya tsayuwa, yana iya zama, sai dai kawai ladan wanda ya tsaya ya fi ladan wanda ya a zaune. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatul qa'idi ala nisfi min salatul qa'im. Wanda ya yi sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya a tsaye. Wa salatul muttaji ala nisfi ala salatul alqa'id, wanda kuma ya yi a kishingide, wato saboda larura, zai zama rabin wanda ya wato yana zaune. Sauraka wanda yake zaune sallarsa tana rabin wanda yake tsaye. Saboda haka ba a hana ka kai a zaune ba in ka buƙaci ka yi hakan, ko ba baka buƙata ba, ka ga dai kawai a zaunen za ka yi, watakila za ka fi daɗewa, wanda babu laifi in dai sallar nafila ce ba ta farilla ba. Abinda yadda ake zaman sallar abin da in a ƙasa kake, za ka yi zaman harɗe ne. Wato yadda ake zaman harɗe, ka harɗe ƙafafuwanka, to irin wannan zaman kamar zaman mai cin abinci. To wannan zaman ake yi a shi ne ma'aiki sallar salam yake yi.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, shin suturar liman ita ce suturar mamu? Mutum kuma yana iya bi ta gaban mamu idan ana sallah?
Na'am, sitratul imam sitratul lil ma'mun, wannan shine hukunci. Sitirar liman ita ce sitirar mamu. Haka shi liman in ya sa sitira, to kamar duka kowa ya saka. A iya wucewa ta tsakanin liman da mamu. Wato inda mutum zai zo ya hango sahu can wani guri da sai ya keta gaban sahu, zai iya ketawa zai wuce. Akwai hadisi cikin Sahih Bukhari, hadisi Abdullahi dan Abbas, wanda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya yi sutura da katanga ne ko da dabbarsa. Annabi sallallahu shi kuma Abdullahi dan Abbas lokacin ya koro wata jakarsa, ya zo wuce ta gaban ta tsakankanin sahu. Babu wani wanda ya masa inkari ko ya hana shi, saboda suturar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ita ce suturar mamunsa. Haka ko da mutum ya wuce ta gaban mamu, wannan babu wani abu.
To sai mai sako na gaba wanda yake cewa yana neman ƙarin bayani kan hukuncin mutumin da yake bin sallah daga shagonsa, alhalin shagon nasa yana kusa da wurin da ake yin sallah.
don kula da shagon nasa.
In lokacin sallah sai ya rufe shagonsa, sai ya je ya shiga sahu a masallaci, amma ba ya tsaya daga nesa ba, daga cikin shagonsa yana yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman farijin khalfa as-saf illa fi as-saf. Babu sallah ga wanda ya keɓe ya bar sahu, wato ya keɓe shi kaɗai yana sallarsa kuma yana bin liman amma ba ya shiga cikin sahu. Annabi ya ce ba shi da sallah sai ya shigo sahu. Saboda idan mutum zai keɓe a gurinsa, a shagonsa ko a can wata ƙarƙashin wata itaciya, alhalin ga sahu nan da zai iya zuwa ya haɗu da sahun ya ƙiya, to wannan ba ya da sallah. Saboda babu mutumin da ba a yadda mutum ya bar masallaci ba ya tsaya a shagonsa ko a cikin gidansa ko a can wata inuwa kuma yana bin lasifika, yana bin liman sallah. Gare ya sallarsa ma shi kaɗai in haka ne.
To shi ma wannan tambayar da ya kan sahun ne yake cewa menene hukuncin rarraba sahu da ake ranar Juma'a domin gujewa zafin rana?
A'a, ba yana da kyau in a iya zama, wato ana iya zama a cikin inuwa kafin a tada sallah. In aka tada sallah sai a yi ƙoƙari a yi haƙuri a shigo cikin sahu ɗin, tunda duka abin da za a ɗauka ana sallar nan mintuna ne. An daɗe a yi minti 15 in an daɗe, ma wata sallar ma ba a wuce minti 10. Saboda haka zai iya haƙuri ya tsaya a sahu minti 10, zai iya shiga inuwa lokacin da ake huɗuba, ya jira har lokacin da aka gama huɗuba, da an tada sallah to sai ya taho ya haɗu da inda sahu ya zo. Wannan shine ya dace, amma ba ya tsaya inda yake can ba da darduma sai ya ƙi shiga sahu. Ya ƙi shiga sahu ce saboda zafin rana, amma kuma inda a ce wani abin duniya ne zai iya haƙuri awa ɗaya cikin rana ba tare da ya ji damuwa ba. Amma kuma sallah da za ta wuce minti 10 ba ya kasa haƙuri da ita, lokacin da munafukai suka ce ba za su, suke cewa mu'minai la tanfiru fil har, ku daina fita kuna tafiya tare da annabi cikin zafin rana kuna bin shi yaƙi. Suna nuna musu cewa me yasa za ku riƙa shigar da kanku cikin wahala akan jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Ka gaya musu naru jahannam, wutar jahannama, ashaddu harran, tafi tsananin zafi. Wanda duk yake ƙoƙari ya kuɓutar da kansa, ya ceci kansa daga wutar jahannama, yaushe zai ɗauki rana wannan da ake shiga a fita na wani lokaci, sai zai ɗauke ta ita ce mai zafi, wanda duk yake tunanin zafin wutar jahannama. Saboda haka wajen biyar Allah, in dai mutum ba cutuwa yake ba, wato akwai wata cutar a jikinsa da za ta tashi yayin da ya shiga rana, to wannan uzuri ne da zai iya ma barin zuwa masallacin duka in ta kama. Amma ba kawai haka kawai mutum saboda zafin rana na ɗan mintuna bai ce ba zai shiga sahu ba, wannan ba daidai ba ne.
Na'am. To sai shi kuma ne yake cewa malam shi ne yake tare da mahaifiyarsa amma kuma ita ba musulma ba ce. Ya ce kullum idan za ta je wurin bautarsu tana tambayar su kuɗin mota ko abin hawa dai. Ya ce shi kuma baya jin daɗi a hakan da yake yi. Shi ne ke cewa yana da laifi idan ya hana ta ko kuma idan ya bata?
Ya yi mata dukkan abin da zai iya mata na kyautatawa, ya ba ta ci kyakkyawa, ya ba ta sha, ya ba ta sutura, ya kula da rashin lafiyarta idan ba ta da shi, duk wani abu da za ta ji daɗi na kyautata ya mata. Amma abin da ya shafi bautar Allah ko ya shafi saɓan Allah, to wannan ba ta da hurumi kuma ana. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In suka yi matsa maka akan sai ka haɗa Allah da wani abin da baka da ilimin wato hujja da take nuna wannan, to kada kai musu biyayya. Saboda haka akwai abin da ake wa iyaye biyayya a kansa, shine abin da bai saba wa Allah ba. Nabi yana cewa inna ta'atu fil ma'ruf, ana yin biyayya ne a cikin abin da ya dace da shari'a. Baya dacewa a shari'ance mutum ya taimaka ma wanda zai je saban Allah, wanda zai tafi saban Allah, ka san saban Allah zai tafi, to baya halatta ka taimaka masa da kuɗi ko da abin hawa. Duk wani irin taimako da zaka bashi, logistics support ne zaka bashi ko ma wani iri ne, to baya halatta. Domin in kai haka ka taimaka masa akan saban Allah. Nabi Allah yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Allah ce ku taimaka wa junanku akan abin da yake alkhairi ne, abin da yake takawa ne, amma kar ku taimaka wa junanku akan abin da yake saban Allah ne, ƙetare iyakar Allah ne. Duk mutumin da zai je gurin da za a Kira wani a ce dan Allah ne, ko za a kira wani a ce Allah ne, ko a ce ɗayan uku ne. Babu shakka wannan ya taimaka wa mutumin da zai je ya saba wa Allah, ya faɗi kalmomin da Allah subhanahu wata'ala baya son bawansa yana faɗar su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kirawo masu mai faɗar su cewa kafirai ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, ko laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya hana wannan, la ce intahu khairan lakum wa la taqulu thalatha, intahu khairan lakum. Kada ku ce Allah uku ne, ku bari. Allah ce ku bari shi yafi muku alkhairi. Ubangiji ya hana wannan. Saboda haka baya dacewa ya taimaka mata akan wannan aikin, amma sauran abubuwan duk da za ta buƙata na rayuwa ya taimaka mata, kuma ya fito karar ya gaya mata ai ba laifi ba ne, tunda addini ne, addini kuma wannan alaƙa ce da tsakanin bawa da ubangijinsa. Wani bawa ba zai shiga ya katse wannan alaƙar ba saboda neman jin daɗinsa. Ya nuna masa cewa a addinance baya halatta, abin da kike ba mai kyau ba ne, kuma addini na ya hana ni in taimaka wa duk abu mara kyau. Ki yi haƙuri, dukkan wani taimako da kike buƙata a rayuwarki ki tambaye ni zan miki, amma wannan abu ki haƙuri, saboda in na yi haka to na saba wa dokar Allah mahalicci, wanda da ni da ke duka za mu koma gare shi. Ya gaya mata kalmomi masu daɗi, ya nuna mata ba wai saboda gudun waƙin kyautata mata ba ne, a'a, saboda in ya haka ya saba wa addini, ya saba wa Allah.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahama ne daga nan gidan talabijin na Rahama, kuma muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangarar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa ta cikin wannan shiri domin samun mafita. Za mu ɗora nan gaba kaɗan a cikin shirin, ku dakace mu. Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da kuma rayuwa. To malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa mutum ne ya zalunci al'umma da dama, sai kuma yi nadama, kuma bai san adadin waɗanda ya zalunta ɗin ba. Shine ke tambayar ya zai ya biya su wannan zaluncin.
To, kamar da shari'a ta gindaya, duk mutumin da ya cuci wani, musamman ma ya cinye masa wani haƙƙinsa ko ya hana shi wani haƙƙinsa, to tubarsa, bayan ya tuba tsakaninsa da Allah, kuma sai ya mai da wannan haƙƙin zuwa ga mai shi. Idan mai shi ɗin yana nan, ya san da shi, ya san inda zai same shi, to mayar masa da wannan haƙƙin shi da shi, ko ka aika masa haƙƙinsa. Idan kuma ya zanto baya nan amma magadansa suna nan, sai mayar musu da wannan haƙƙin. Idan ya zanto baya nan kuma bai san inda magadansa suke ba, bai ma san inda zai same shi ba, to wannan sai ya yi ƙoƙari ya sadaka da wannan dukiyar ko masa wani aikin alkhairi da ita. In ya zanto suna da yawa, yawan da ba zai iya ma tantance su ba, to sai ya ta kirdado, ya yi ta aikata alkhairi iya rayuwarsa ko iya wani tsawon lokacin da yake ganin cewa yana ji a ransa cewa yanzu ya biya haƙoƙin mutanen da ya cuta a baya. Wato ya yi ta yin musu sadaka akai-akai, kamar yadda ya san cewa haka ya riƙa yin zaluncin a baya akai-akai. In kuma abu ne da bai shafi haƙƙi ba, wato bai shafi riƙe wani haƙƙinsu ba ko cinye musu wani haƙƙi ba, watakila ya shafi wata magana da ya yi ko dukansu ya yi ko wani sharri ya musu aka cuce su da sauransu, to wannan sai ci gaba da istighfari, yana neman gafarar Ubangiji, yana neman tuba gare shi, yana ƙara kusantarsa da ayyuka masu kyau, wa Allah a ranar gobe kiyama Allah ya yardar masa da waɗannan abokan husuma nashi, ya biya masa a cikin falalarsa. Wannan shine abin da ya dace ya yi.
Na'am. To sai shi kuma ke cewa malam, mutum ne ya aikata zina, daga baya kuma sai ya fahimci cewa ya yi wa Allah laifi, sannan akwai haddi a kansa, sai ya so a yi masa haddin.
Ya ce zai iya neman wani ɗan uwansa ko malaminsa ya tsaida masa da wannan haddi?
Haddi ba mu tsayar da haddi sai shugaba ko wanda shugaba ya naɗa ya yi wannan aikin. Wato al'imam, shugaba na al'umma, shine wanda yake da alhakin tsayar da haddi, ko kuma wanda shugaban ya naɗa ya ba shi wannan hurumin, ce gashi da duk wanda ya yi laifi iri kaza ya kama haddi za a yi masa, kai masa. Waɗanda su suke tsayar da haddi, amma ba wani daban ba, ko wani limami ko wani shugabanka ko wani yayanka ko wasu 'yan uwanka ko abokanka, waɗanda ba sa tsayar da haddi. Saboda in suka tsayar da haddi ba tare da izinin liman ba, ba tare da izinin shugaba ba, to zai iya yiwa su yi kuskure a cikin tsayar da haddi. Ya ce kowa shi zai iya tsayarwa wani haddi, to zai zama akwai fitina, akwai rashin tsari a tafiyar zamantakewa. Shi yasa shi haddi aikin shugaba ne. Shi yasa in haddi bai zo ga alkali ba, to ana iya rufa shi. Wato inda a ce wani yayi abin da ya, misali sata aka kama shi dubu dubu yayi, to mai kayan ya ce to shikenan na yafe maka, to ana iya ƙyale shi tafi, ba magana cewa a yanke masa. Amma in har an kai shi gaban alkali, alkali aka ce gashi nan sata yayi itirafi, wato yayi ikirari a gaban alkali cewa yayi satar, ko kuma aka samu shaidu suka tabbatar da wannan, to ko mai dukiya ce ya janye, dole sai an tsayar masa da haddi. Babu maganar a fasa yin haddin saboda ya zo gaban alkali. Amma inda a ce a can waje aka yi sulhu kafin ya zo gaban alkali, wannan shikenan. Haka zina, in wani ya yi zina aka kama shi dumu-dumu, ko shi da kansa ya ikirarin ya zina amma ba a zo gaban alkali ba, ba a je gaban shugaba ba, wannan ana iya rufa masa asiri, a neme shi ya tuba ya istighfari. Saboda ba maganar wani ya tsayar maka da haddi, sai ka yawaita istighfari, ka tuba ga Allah subhanahu wataala, tuba na gaskiya, tuba har zuci, kuma ka yi alkawarin ba za ka sake komawa ga irin laifi irin wannan ba.
Na'am. To sai wani ke cewa malam, ya inganta a sunna cewar ana yin ƙaho a matsayin maganin sihiri, kuma shin akwai wasu ranaku da ya halatta a yi ƙaho?
Ƙaho kowane lokaci ana iya yi. Akwai wasu hadisai da suka zo suke maganar wasu lokuta kamar Laraba da Talata, amma dai halaccinsa halacci ana iya sa a kowane lokaci, bai taƙaita akan waɗannan ranakun kaɗai ba. Ko da ko wasu hadisai sun nuna amfanin yin su a ranakun, ba wannan ba yana nuna cewa in an yi a wasu ranakun ba waɗannan ba bai halatta ba. A'a, kowace rana ma ana iya mutum ƙaho. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaho, ya sa an masa ƙaho, har ya biya ba wanda ya wanzamin da ya masa ƙaho. Saboda haka ƙaho wani abu ne yana da asali a musulunci, kuma hanya ce ta neman lafiya a musulunci, kuma wani abu ne da bincike na zamani ya tabbatar da cewa hanya ce ta samun lafiya da wasu waraka daga wasu cututtuka da suke damun jiki. To amma kasancewar ƙaho yana maganin aljanu, wannan ban taɓa karanta wani abu irin wannan ba, ban san inda aka samu wannan ba, cewa aljani in an yi mutum ƙaho aljani yana guje masa. Abin da na sani dai, aljani yana guje wa ambatan Allah, yadda za a ambaci Allah, a karanta Alƙur'ani ko a yi addu'a, to wannan yana tasiri matuƙa akan aljani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan an kira sallah zai gudu, an gama kiran sallah ya dawo, in an tada iqama ma ya gudu, an gama iqama kuma ya dawo ya riƙa sa mutane wasu wasi. Saboda haka in ana ambatan Allah subhanahu wataala, shedan baya samun sakat, zai riƙa wato neman maɓuya ne. To amma ƙaho wannan ban san inda aka samo cewa ƙaho aljani baya son a yi wa mutum ƙaho a jikinsa ba. Ban san inda, watakila ko a ce an ce shaidan yana yawo a jikin ɗan adam, ya jiri fi ibni adam majarar dami. Na'am, wannan gaskiya ne, annabi ya faɗa cewa shaidan yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini, magudanar jini kuma su ne jijiyoyi. To watakila a ce in aka yi ƙaho za a zuƙe ko shaidanin ko wani abu irin wannan, watakila ta haka aka za a bullo wa abin. Amma a shi sharrin shaidan ba wai sai kawai ta ya shiga jikinka ba ko ya abin nan, shaidan ko ta waswasi da baya da alaka da shiga jiki, shi waswasi, shaidan maka waswasi ba sai ya shiga jikinka ba. Kamar da ka san dan adam dan uwanka zai iya zama da kai ya zuzzuga ka, ya dora ka akan wani abu, ya maka famfo, to haka shi ma shaidan zai yi maka tsakaninka da zuciyarka. Bambancin sai da wanda yake na mutum ne, shaitanul insi ne, Shaitanul insi kana ganin shi kuma kana jin maganarsa, zai iya maka wasu wasansa shi ma ta yadda zai dora ka akan wata hanya mara kyau. Shi kuma shaitanul jinni wannan baka ganin shi, baka jin shi, baka jin maganarsa, amma kuma yana ƙwanƙwasar zuciyarka ta inda baka zato. To ta haka kuma zai saƙa maka wani abu a ranka ka je ka yi shi mara kyau. To wannan ba lallai sai ya shiga jikinka ba. Saboda haka dan an yi ƙaho ba a jikinka yake ba, a gama ƙahon sai ya dawo, bayan gama ƙahon ya ci gaba da abin da yake yi. Cutarwar ɗan aljani ga ɗan adam ba dole ne sai ya taɓa shi ba, ba dole ne sai ya shiga jikinsa ba, zai iya cutar da shi ko da yana wajen jikinsa. Shiga jikin ba sharaɗi ba ne, yana iya buge shi. Masu farfaɗiya yawanci bugun aljanu ne, kuma sau haka ba sai ya shiga jikinsa ba. Kaga ashe a ce ƙaho ne zai sa su warke, wannan ban san inda su masu yin wannan suka samu haka ba. Annabi dai bai faɗa ba, kuma bai nuna cewa ƙaho yana maganin shaiɗan ba. Duk magungunan da annabi ya faɗa maganin shaiɗan duk addu'o'i ne da ambatan Allah da karatun Alƙur'ani, kamar yadda ce Baƙara, Ayatul Kursi da sauransu, amma bai ambaci ƙaho ba.
To shi kuma wannan saƙon yake cewa menene hukuncin fitar da aljanu ta hanyar amfani da su aljanun da wasu ke yi a doron shari'a da sunna?
A'a, ba a amfani da aljani wajen fitar da aljani. Abinda ake amfani da shi shine karatun Alƙur'ani da ayoyin Allah. Duk wanda zai ce zai maka magani na ya warkar da kai daga wani abin da shaidani ko wani aljani ya yi maka, amma a gurin aljanun zai karɓo, wannan akwai wato yaudara, akwai yaudara. Shi na farko dai duk aljani wanda yake abin nan ba zai yadda ya zama maka hadimi ba sai kai ma ka ba shi wata hidima ta musamman da za ka yi masa. Hidimar da za ka yi masa kuma saɓon Allah ne, saɓon Allah ne. Saboda haka ta nan zai batar da kai ne, sannan shi kuma ya maka hidimar da yake ganin zai kake buƙata ya maka. Na biyu, shaidanu aljanu, abin aljanu, shaidanun aljanu waɗanda har suke shiga jikin mutum da sauransu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa yawancinsu maƙaryata ne, maƙaryata ne. Saboda mutumin da yake maƙaryaci ko kuma halittar suke da ƙarya irin wannan, kuma a ce shine zai gaya maka abin da zai amfane ka, kaga dole in ma har da gaske ne zai faɗa maka, to zai gaya maka abubuwan da suke za su cutar da kai ne, ba wanda za su amfana da kai ba. Saboda haka wani lokaci damfara tana shiga cikin wannan da 419 sosai, saboda kai ɗan adam saboda rauninka kana cikin kuma larura, sai aka ce maka ai wanda yake iya wato wahalar da kai ɗin nan shine ma yanzu yadda zai baka magani. To sai ka yadda ka miƙa wuya, kuma duk buƙatu da aka nema daga wajenka sai ka yi, saboda an ce maka ai ba ma ɗan adam ne zai taimaka maka ba, aljani ne. Kai kuma kana jin tsoron aljani, kuma ka yadda aljani ne ya fi ka ƙarfi kuma zai iya maka abin da ba za ka iya kare kanka ba. To bari gashi yanzu kuma har ya fito shine ma zai taimake ka, to sai ka miƙa wuya, kuma duk buƙatun da aka nema a wajenka sai ka yi, ba ɓata lokaci. To kaga wannan yaudara ce, cutarwa ne. Saboda haka a daina yarda da irin waɗannan maganganu na masu zaƙewa da wuce gona da iri da sunan ruƙuya, saboda abubuwan sun wuce iyaka, ya wuce iya haddin da shari'a. Ruƙuya kamar da muka sha faɗa addu'a ce. Addu'an nan kana iya yi wa kanka, wani na kusa da kai, matarka tana iya yi maka, ‘ya'yanka da suka yi karatu suna iya yi maka. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, abin da ta yana shafa a jiki lokacin da yake rashin lafiya da ba zai iya yi ba. Saboda haka kana iya yi ma wani, ana iya maka. Haka ba wani abu ba ne na wasu mutane da suka karance shi suka fi kowa iyawa. Saboda haka sai an je gun su an biya su kuɗi sannan su kuma su yi. To kaga an maida abin ya koma sana'a, wanda kuma asali amfanarwa ce ake so ka taimaka dan uwanka. Kamar dan uwanka ne ce ka yi masa addu'a ga wani yanayi da yake ciki, ka taya shi addu'a. To kamar yadda wannan taya mutum addu'a ta zama sana'arka, ka yi sana'arka dan taya addu'a ne. Saboda haka duk wanda yake son a taya shi addu'a sai a je a yanki kati a biya ka kaya. To haka nan ita ma ruqya addu'a ce, sunanta addu'a. Duk abin da yake ta kunshe da shi addu'a ce, roƙon Allah ne ake yi, Allah ya kawo sauƙi daga wata cuta ko wata damuwa da mutum yake ciki. Saboda haka yan damfara da yawa sun shiga cikin harkar, ake ta cin mutane dukiyar mutane ba bisa gaskiya ba.
To sai wannan yake cewa malam, wanne ya fi falala da lada a sallar ƙiyamun laili, yawan karatu ko kuwa yawan raka'o'i?
Wanda ya fi lada shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar yadda na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito mana, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim, cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka'a 11 ba a sallarsa ta qiyamul layli fi Ramadan wala fi ghairihi, ko a Ramadan ko a wajen Ramadan. Ta ce yusalli arba'an fala tasalu an tulihinna wa husnihinna, ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن طولهن وحسنهن، ثم يصلي ثلاثا ثم يسلم. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a huɗu. Tace kama ce zaka tambayi tsawon su da kuma kyansu, wato tsawon da yake dadewar da yake yana karatu a cikin su da kuma kyan yadda yake tsayar da rukunansu da wajibansu da mustahabbansu da khushu'in da yake a cikinsu. Shi wannan ba ma sai ka tambaya ba, abu ne wanda yake na ban mamaki. Sannan sai ya sake yin wasu huɗu, sannan ya sake yin uku. So haka wannan su ne raka'o'i 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a Ramadan ko fi ghair Ramadan. Saboda haka mutumin da ya yi wannan shine wanda za a ce ya zo da afdalu, abin da ya fi kowanne, domin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ɗin nan zai zama shine afdalu. To za mu ga cewa adadin rako'in ba sa wuce 11, amma kuma rako'in suna da tsawo, suna da tsawo. To shi yasa wasu malamai kamar Ibn Taymiyyah yake cewa idan mutum ya kasa yin mai tsawon, to sai kuma ƙara adadin raka'o'in, sai ƙara adadin raka'o'in idan ba zai iya yin mai tsawon ba. Amma dai wanda zai mai tsawon da raka'o'i 11, babu shakka wannan shine ya fi lada.
To sai wannan yake cewa, malam, menene hukuncin masu rubuta sunan mamaci a kan kabari?
To hadisi ya zo, hadisin Jabir ibn Abdullah da yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naha an tujassasa al-qubur, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tujassasa al-qubur wa an yubna alaiha wa an yuq'ad alaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam naha an yujassasa al-qabr, ya hana ayi wa kabari siminti, wa an yuktaba wa an yubna alaihi, ko ayi masa gini, wato kabari ayi masa gini, a gine shi, ko kuma wa an yuq'ad alaihi, ko a zauna. Wannan ita ce ruwayar Muslim. Ya ba cikin Sunan Abi Dawud da Tirmizi da Nasa'i akwai ƙarin wa an yuktaba alaihi, ko a yi rubutu a kansa. Annabi ya hana abubuwa uku kamar yadda ya zo a Muslim. To sai kuma ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud, ruwayar wani rawi da ake kira Suleiman ibn Musa al-Umawi, ya ruwaito shi kuma da cewa wa an yuktaba alai, a yi rubutu akan kabari. To da wannan nassin wasu daga cikin malamai suka tafi akan wato karhancin yin rubutu akan kabari, cewa makaruhi ne a yi rubutu akan kabari ko ma wani iri ne. Wasu kuma suka ce wannan ruwaya, wannan tsarin akwai magana a kansa, bai inganta ba, kamar Ibn Munzir ya raunana shi wa an yuktaba alai, a yi rubutu a kansa. Ibn Munzir ya raunana wannan ƙarin. Hakanan Ibn al-Arabi al-Maliki shi ma ya raunana wannan ƙarin. To don haka waɗanda suka raunana sai suke ganin babu laifi dan an rubuta suna kawai, amma ba kowane irin rubutu ba. Akwai inda malamai suka ittifaki, sun yi ittifaki akan haramcin rubuta ayoyin Alkur'ani ko sunayen Allah a cikin kabari. Ce wani haramun ne ka rubuta ayoyin Alkur'ani, kamar wasu suke rubuta Fatiha a sa a yi a cikin wani allo sai a kafa a cikin kabarin, ko wasu ayoyi na Alkur'ani da za a zaɓo a rubuta ko a jikin kabarin bayan an masa siminti, ko kuma a jikin wani allo na itace a kafa. To wannan malamai sun ittifaki akan cewa haramun ne, domin jefa ayoyin Allah ne ko sunayen Allah inda za su iya shiga cikin wani yanayi na wulakantawa, domin yayin da yake cikin itace, itacen ya ruɓe, zai faɗi ƙasa ne, kuma ƙarshe zai ta shiga cikin turɓaya, wani lokaci ma wani ya taka bai sani ba. Saboda haka suka ce wannan bil ittifaq, ba saɓani tsakanin malamai, in dai ayar Alkur'ani ce ko abin nan. To sai kuma abin da shi kuma yake yabo, ba ayar Alkur'ani ba ne, amma za a rubuta wani abu na yabo da kwarzantawa ga shi wannan mutum. To shi ma sun ce haramun ne, domin akwai mubahat a ciki, kamar wani fariya ake yi da abin, Cewa wannan shine kabarin wani wanda ya shahara da kyauta, ya shahara da jarumta, ko ya shahara da ilimi ko waye. To wani akwai wani abin da yake nau'i na mubahati, shi ma suka ce baya halatta. To sai wanda za a rubuta suna kawai da kwanan wata, a rubuta sunansa da watan da ya mutu. To wannan wasu daga cikin malamai suna karhanta wannan, kamar mazhabobi in banda mazhabar na jin Abu Hanifa, Imam Shafi'i ko Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, banda su sauran suna cewa makaruhi ne, cewa makaruhi ne yin hakan. Ba haramun suke cewa makaruhi ne, wato barinsa ya fi yinsa. Wasu kuma suna cewa ja'iz ne, ya halatta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka binne Uthman ibn Maz'un, Usman ibn Maz'un, lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani sahabin sai je ɗauko masa dutse, wani dutse. Sahabin ya je kasa ɗauko dutsen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, ya ɗauko dutsen ya zo ya sa shi a kusa da kabarin, ya ce dan in riƙa tuna, in riƙa gane inda kabarin dan uwana yake. To suka ce to dama in ya zanto alama ce ta a gane inda yake, ko kana da buƙatar zuwa kai masa addu'a wani lokaci, shikenan babu laifi. Yadda aka sa Annabi ya sa dutse, za a iya rubutu haka na suna. A wancan lokacin dan ka sa dutse zai iya nuna maka kabarin dan uwanka, saboda lokacin kaburburan ba su yawaita kamar yanzu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa istazantu rabbi an azura qabra ummi, na nemi izinin Ubangiji na in ziyarci kabarin mahaifiyata. Kaga ashe kabarburan duk wuri guda, wato ana iya ganewa, ba zai ce zai je ba sai dan kasancewa gurin in ya je zai gane. To haka wancan lokacin ba buƙatar sai su rubuta suna. Amma yanzu saboda kaburburan sun yi yawa, makabarta guda za ka ga kabari da dama, kaga akwai buƙatar a rubuta suna. Don ana mai buƙatar rubuta suna yana iya rubuta suna don iya a gane, amma kai ya wuce iya sunan da iya kwanan watan in yana so ya ƙara, kai ya rubuta wasu kalmomi na yabo na kwarzantawa, wannan baya dacewa. Ko ya ce zai rubuta Alkur'ani, wannan haramun ne qat'an bi ijma'il ulama. Saboda haka babu laifi dan mutum ya rubuta, kamar yadda wasu daga cikin malamai suke cewa, amma ya zanto iya wannan zai rubuta banda abin da ya wuce wannan.
To ne ke cewa malam yana neman ƙarin bayani kan hadisin da ke cewa law annakum la tadhnibuna wa tastaghfiruna Allah la dhahaba bikum.
Hadisi na sahihi, Imam Muslim ya rawaito shi, laula annakum tuznibuna la khalaqa Allahu al-khalqa yuznibuna fayaghfiru lahum. Ba don kuna laifi ba da Allah sai ya halicci wasu halittun da za su riƙa laifi, Allah ya yafe musu. Wato a nan hadisi ne wanda yake nuna yalwar rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala da yalwar falalarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala mai gafarta zunuban bayansa ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci bayansa kuma ya sa sukan yi zunubi, in banda waɗanda ya keɓance daga cikinsu ya musu kariya ta musamman, mamman mala'iku da annabawa. To dukkan wani ɗan adam zai iya zunubi, zai iya yin laifi, ko yana sane ko kuma cikin wani hali na gafala ya yi laifi. To ya yi laifi zai nemi gafarar Ubangiji. Sunan Allah Algafuru zai fito ƙarara yayin da bawansa ya nemi gafarar sai ya gafarta masa. Saboda haka sunan Allah subhanahu wata'ala, duka sunayensa suna da alaƙa da halittunsa, da wani abu yake faruwa a cikin halittunsa, su ne athar na asma'illahi husna. Allah yana afuwa, sai an masa laifi sannan a ce yayi afuwa, sai an yi masa laifi ya yafi sannan a ce yayi gafara, sai ya ba da arziki an ga masu arziki sannan san yana ba da arziki, da sai irin wannan. Saboda su sunayensa suna da tasiri a cikin halittunsa, suna da tasiri a cikin halittunsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana karɓar tuban bayansa duk sanda suka tuba. Wannan hadisin ba shi yake nuna mutum ya je ta saban Allah bai ce to ai Allah ma yana son ya sabo, a'a. Shi yasa za ka ga Abu Ayyub al-Ansari shine ya rawaito hadisin. Abu Ayyub al-Ansari bai faɗi hadisin ba sai da zo mutuwa, ya ce na ɓoye shi saboda kada wasu masa mummunar fahimta, amma yanzu na zo mutuwa, gudun kada in mutu wani abu na ilimi yana zuciyata ban isar da shi ba. Shi ne ya gaya wa mutane a lokacin aka rawaito hadisin a wajensa, saboda akwai wanda za su yi masa rubabbiyar fahimta, sai ya ce kai ai Allah ma so yake mu riƙa zunubi yana gafarta mana, dan ya ce in ba ma zunubi zai halaka mu ya kawo su.
Ya kasa fahimtar abin da ake so a nuna shine asar ɗin sunan Allah a cikin halittunsa, shine bayan Allah suna gafara, suna saban Allah, Allah yana yafe musu sanda suka tuba. Wannan shine abin da hadisin yake nunawa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama, kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shehi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a kodayaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها
الذين.